Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye ne?
Oh, barka.
Alhaji, barka dai.
Barka dai.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ba gajiya.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Ba dai wani ɓarnar ta ma ba ko?
A ba komai tai mun ba.
Ke fa na ce ki bi duniyar nan a hankali.
Ba abin da na yi.
Ba abin da kika mai?
A ba abin da ta yi, Alhaji.
To.
Dama na ganta ne, na ga na yaba da hankalinta, sai na ce bari in zo in samu ma gabatanta kafin in fara zuwa, saboda bana son in tsayar da ita a waje ko wani abu.
Allah. Allah sarki. Allah sarki.
Shi ne na ce bari in zo in same ka.
To kai kowa ya ganka ya ga mutumin kirki.
Wallahi tallahi.
Kowa ya ganka haba. Alhaji barka da ina gajiya?
Yawa barka, barka da.
Ba gajiya. Samo mai ruwa mana ya sha. Ɗauko mai ruwa a firiji. Ai da nan ka ci da daga nan. Ai na ji daɗi. Ka san shi mutumin kirki kana kallonsa kake ganewa.
Wallahi.
Da kuma mutum mai kamala kana ganin shi kake gane. Amma duk da ban san ka ba na san cewa attajiri ne mai kuɗi ne.
Ka san canji muke yi.
Canji na dala ko?
Canji. Canjin dala. Dala.
Allah sarki. Ku ne masu garin kenan.
Eh, dala.
Kawo mana. Ah, kya kawo mai fiye wata?
A wasu
Fiye watan ne? To ba matsala. Eh, za mu tattauna.
Ba da.
Da nan da nan.
Ka san da yake canji muke yi.
Eh,
Kuma muna canji dai abubuwa sun kamata, to wannan canjin kuɗin da aka yi.
eh,
To shi ne dai duk dai an rirriƙe mana kuɗin mu. Eh, muna harkoki ne da yawa.
gaskiya ne.
To amma kuma ina da motoci da yawa, ina da wa'ansu a nan, ina da gida a Haɗeja Road, ina da gida a ina ne a waye.
Alhamdulillah.
Amma ka san yanayi.
Ai ba ya ka faɗa ba. Kowa ya ganka ya ga mutum ne mai tarin arziki.
To amma ka san yanayi na karayar arziki. Ka san ai an ce komai yayi zafi maganinsa Allah. To mu dai yanzu muna dai mun fawwala wa Allah al'amari.
Gaskiya ne. Kin ga wai dakata. Na rantse da Allah wannan mutumin in biki bi shi sau da ƙafa ba, na rantse da Allah mugun duka za ki ci. Kin ga kai ki ga kin kaso wancan aure an ɗaga miki ƙafa an ƙyale. Wannan mutuka raba. Kina son shi ko?
Ina son shi, ina son shi yayi.
Yayi. Yawwa.
Amma da yake abubuwan ka san karayar arziki idan ta zo ko ta wani hali sai ka ga nan babu.
Eh.
Ɗan gidan da kake sayarwa ma, to yanzu dai gidan ƙwaya ɗaya ne, shi ma na sace a kasuwa. Amma yanzu inda dai na ga wannan yarinya ina so na ce bari in zo muyi magana kafin sai Allah ya yarda mu samu haya mai ƙwari. Sannan sai mu je mu kama mun Allah ya yarda komai ya kankama. Ka san komai na Allah.
Dakata. Kuna yin canjin yanzu ko kuma ya abin yake?
A'a Alhaji, muna dai zuwa kasuwa saboda muna da abokan arzika da muke tare da su ana yi. Ka san in ka zauna da mutane lafiya komai za ka ga ko da karayar arziki ta zo ma za ka je kasuwa kuma za ka ɗan yi buga buga idan ka shiga komai dai.
Kai kakka bubbuge na dakata. Buga buga kake ka shigo min cikin gida kana nema ka bugin ya?
Ai Alhaji, ka san komai na Allah ne. Idan Allah ya jarraba ka ta nan, to ina ga wata hanyar ce yake so zai ɓullo ma da ita. Ba mu sani ba ko idan muka yi auren za mu ga wata hanyar ta buɗe mana ta wannan. Saboda wannan na ga mai hankali ce wallahi Alhaji. Shi sa na zo na yi.
Ta ce dai har yanzu muna ruwa. Ina cikin ruwa har yanzu.
Wallahi Alhaji.
Watan kai duk dalar da kake canjarwa da tarin motocin, to motocin su kuma ina ka kai su?
Wallahi jarabawa ce. Ka san Allah ya kawo jarabawa ba yadda mutum ya iya.
Motocin da kace kana da su, kana kawo motoci.
Wallahi to da na kawo motocin na taho da su sai kwastam suka riƙe kayan. Har yanzu dai mun fawwala wa Allah dai muna jiran tsammani.
To, abin da nake so da kai da Allah ka je daga waje.
To shi ne dai. Eh,
Idan Allah ya yi suka saki kayan ko kuma abu ya ƙara bunƙasa sai ka dawo ko?
da ita za mu fita wajen?
‘Yar uwarka ce? Ko ƙanwarka ce?
A'a gaskiya.
To kawai sai ka ga mace a gidan ubanta ka ce ka je waje da ita?
Wai da wai mu ɗan wannan kafin wannan.
Tsinanne ne kai? Kai, kai dakata ka ga. Kalli idanuna. Na daɗe a Lagos ƙasan gada.
Ba a yi haka.
Afafa tafa ba inda ban shiga ba. Wallahi. In ka ga da yan buɗe ma aiki ka ji yadda aka same ta. Ka zo sum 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 na zaci mutumin arziki ne wanda za a ɗan amfani wani abu a tsinanne ne kai. Wallahi da na gan shi yana nema ya fi ni ƙiba. Na zaci ɗan uwan mangal ne. Wallahi jira nake ko yanzu yana ɗan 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 gwata ɗan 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 a he tsinanne ne. Zo a'a ai ba inda za ka.
Arzikin ba zai dawo ba.
Ko ba wannan Allah ya sa ne icen 50,000 ma na he sai ya ƙone shi bai tafasa ba. Allah wallahi.
Alhaji ba a yi haka ba.
Ya ba za a yi haka ba.
Daga zuwa neman aure suka karya min ƙirji.
Kai baka ga a ƙofar gida an sa no enter ba?
Eh?
Ka yi haƙuri. Nema na zo yi.
Kai, ɗauko wayata.
Alhaji, daga zuwa neman aure sai waya kuma.
Kar ka ƙara dawowa.
Insha Allah.
Bar wannan.
Yauwa, maza ka
Insha Allah. Ruwan ma karɓa.
A je shi wannan. Na abincin dare ne.
To Alhaji.
To, to, tsaya man.
Tashi lafiya.
Ba wani abu da za ka bata?
Ka san dai yanzu harkar transfer ce, kuma ni account ɗin nawa ma ya samu matsala. Amma dai zan dawo.
Ɗaukon POS ɗita. Ai ni ma POS muke yi.
Zan dawo.
Kana da ATM?
Eh, na
Ɗaukon POS ɗita a cikin leda.
bar har da ATM, Alhaji.
Yanzu da na dawo da ita ga ta can. Ɗaukon. Ina ATM? Nawa za a ɗauka?
Aya haka.
Nawa za a ɗauka?
Alhaji. To ɗau 2,000, ruwan ma da na sha sai an sa kuɗin.
Wallahi, me pin?
30 33.
Duka zan cira wallahi.
A Alhaji, to ai ba su da yawa. Dama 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 2,000 ne a ciki.
Kai. To ai card ɗin ma ya expire. 2022, kai baka gani ba, riƙe.
Ai an daɗe ba a yi amfani da shi ba ne. Ka san yanayi.
Mu je bankin, ai suna nan.